Dr. Isa Ali Pantami, tsohon ministan sadarwa na Najeriya, ya yi kira ga musulmin duniya tare da faɗakarwa a kan irin falalar kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ya lissafo wasu manyan aikin lada da dukkan wani musulmi zai yi kwaɗayin jinsu. Ya yi wasu bayanai masu yawa da kowa zai ƙaru da su a kan watan. Hakika duk wani musulmi ya kamata ya buɗe wannan bidiyon ya ji irin abubuwan da Pantamin ya faɗa, wanda za mu ƙaru da su sosai a cikin rayuwa da addininmu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Watan Zulhijja wata ne na 12 a watannin Musulunci waɗanda suke fara lissafi daga hijirar Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Musulman duniya na taruwa a ƙasar Makka mai alfarma domin gudanar da aikin hajji, yayin da sauran musulman duniya da ke wasu ƙasashe ke ƙoƙarin aikata ayyukan ibada domin neman samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. A kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, malamai na kwaɗaitar da ilahirin musulman duniya wajen yawaita ayyukan alkhairi, kama daga azumi har zuwa ciyarwa da dai sauran nau'ikan ibadu waɗanda suke na nafila. Babban malamin addinin Islama kuma minista na sadarwa a Najeriya, Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ja hankalin musulmin duniya kan yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na Zulhijja. A cikin wani bidiyo da ya watsa a shafinsa na Facebook wanda Legit Najeriya Hausa ta samu, malamin ya bayyana falalar watan Zulhijja, inda yake cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, babu wasu kwanaki da ayyukan alkhairi ke soyuwa a gurin Ubangiji fiye da waɗannan kwanaki. Haka zalika ya bayyana cewa wasu malamai sun tafi akan ra'ayin cewa wuni 10 na farkon watan Zulhijja ya fi wuni 10 na ƙarshen watan Ramadana, kamar yadda darare 10 na ƙarshen watan Ramadana suka fi darare 10 na farkon watan Zulhijja. Malamin ya kuma bayyana cewa hadisi ya inganta cewa babu ayyukan da suka fi lada, falala da tsarki a gurin Allah fiye da ayyukan da aka yi su a cikin kwanaki 10 na farkon watan na Zulhijja. Abubuwan da ake so musulmi ya yi a cikin wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja ga su nan kamar haka. Duk wanda zai yanka layya, kar ya aske gashin kansa kuma kar ya yanke farcensa har sai an yi babbar sallah. Sai abu na biyu, ana so musulmi su yawaita azumi a waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja, saboda Annabi yakan azumci kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja. Sai abu na uku, ana so musulmi ya yawaita yin tasbihi, ma'ana faɗin subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sai abu na huɗu, ana so wanda yake da hali yayi yankan layya ranar 10 ga watan. Sai abu na gaba, ana so a yawaita ba da sadaka, ana so a yawaita karatun Kur'ani, ana so a yawaita gaida mara lafiya, yin sulhu tsakanin musulmai da sauran ayyukan lada. Da fatan musulmai za su yi ƙoƙarin yin waɗannan ayyukan alkhairi a cikin wannan wata domin ƙara samun kusanci da Ubangiji. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.